Wasu sojoji 16 suka yi hanyar aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, inda suke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Abin da ya fanci kalar da ko duk da kwaban da suka yi cewa sun zo su daidaita al'amura ta ɓangaren tsaro da cin hanci da rashawa da handama da babakere. Amma har yanzu dai abin sai ci gaba da dagulewa yake. Ko a ƙarshen makon da ya gabata, a cikin jihar Tillabéri, a yankin Tera, jami'an tsaro FDS mu masu albarka sun ɗarma ɗamarar shiga kafar wando guda da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan yanki. Suka samu nasarar fatattakar 'yan ta'addar har ba iyaka. To kuma ko a ƙarshen makon nan sai wani labari daga wata majiya ta kusa da tsaro ta tabbatar mana da cewa an sake yin wani karan batta tsakanin ƙungiyoyin 'yan ta'addar da kuma jami'an tsaro FDS kima masu duban albarka, inda suka fatattaki 'yan ta'addar suka kashe 14 daga cikinsu. Sai dai abin a sha, mun samu asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu, a cewar majiyar, da yawansu ya kai 43. Allah ji kansu, ya gafarta musu, ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Har ila yau, a cewar majiyar, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun yi abin da ake ce ma ja da baya ba tsoro ba, abin da ya kai su ga komowa cikin garin Tera su sake ɗarma ɗarmara, kasancewar sun lashe takobin sai sun shiga kafar wando guda da 'yan ta'adda ta hanyar maido da kwanciyar hankali da tsanaki ga rayuwar al'umma. Allah ba su sa'a da rabo, ya taimake su. Haka zalika, a dai cikin yankin na Teran, a jiya wasu mutane na kanton Kurmai da ke kumshe da garuruwa daban-daban da yawansu ya kai 70 cikin yankin Tera, su ma sun gamu da kaddarar rayuwa, inda 'yan ta'adda suka kashe 21 daga cikinsu bayan sun dawo daga cin kasuwa. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. A gefe guda kuma, wani labari da kenan yana ɗaukar hankalin al'umma shine kama ɗan gwagwarmaya Musa Tchangari, magatakardar ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, bayan kwana 2 ba a da labarin shi, sakamakon wani kuce da wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba ɗauke da makamai suka yi a cikin gidan shi wajejen ƙarfe 8 na dare, suka yi awon gaba da shi a gaban iyalin shi da kuma yaran shi. Abin da ya kai ga ƙungiyar Alternative Espace Citoyen fitar da sanarwar manema labarai ta ba da labarin cewa a jiya Alhamis, bayan shiga da fitan da suka yi ta yi, sun samu labarin cewa Musa Tchangari yana cikin hannun jami'an tsaro ma'aikatan nan da ke yaƙi da ta'addanci da laifukan da ake aikatawa a kan iyakoki da ke babban birnin Yamai. Bayan da lauyan shi ya gana da shi, ya samu labarin cewa zargin da ake ma Musa Tchangari shine wai yana da alaƙa da 'yan ta'adda kuma yana farfagandan ta'addanci, shine abin da hukumomi irin na mulkin soji suke zargin Musa Tchangari da shi. Abin da ya kai ƙungiyar Alternative Espace Citoyen kira da babban murya a yi ƙoƙari a sako Musa Tchangari ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba, kasancewar abin ya zama tamkar waƙe wajen waɗanga sojoji. Duk mutumin da ya hito ya gayi ra'ayin shi ko kuma ya gayi inda ke da kwai kuskure cikin lamarin, ba tare da ɓata lokaci ba sai su danganta shi da ɗan ta'adda ne shi. Musa Tchangari ba shi ne mutum na farko ba da waɗannan sojoji 16 ke suhantawa da cewa ɗan ta'adda ne shi, ko kuma yana da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci, ko kuma ya yi farfagandan ta'addanci. Haka zalika, haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula masu rajin kare hakkin ɗan adam Afirka da ma duniya baki ɗaya da ke da cibiyarsu a birnin Dakar na ƙasar Senegal sun fitar da wata sanarwa inda su ma suka yi kira da babban murya akan cewa za su shiga kafar wando guda da su dangane da karyawa inda ba gabar da suke yi, kuma suna ƙoƙarin goga ma mutane kashin kaji ta hanyar yi musu ƙazafi ko shaidan cewa su 'yan ta'adda ne su. Don haka haɗakar waɗannan ƙungiyoyi suka ce suna kira da babban murya ga lahirin ƙungiyoyin kwarkula da ke cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da Afirka da ma duniya baki ɗaya akan su tashi tsaye tamkar mutum guda su nuna rashin amincewarsu dangane da ci gaba da karyawa inda ba gaba da waɗannan sojoji suke nan suna ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Haka zalika, haɗakar ƙungiyoyin kwarkulan sun lashe takobin cewa za su ɗaga murya su shaida ma duniya ba da daɗewa ba za su ƙaddamar da wani babban gangami a duk faɗin duniya domin su waye kanuwan al'umma, kuma su ci gaba da yin kira da babban murya akan dole tilas sai an taka ma waɗannan sojoji da ke ci gaba da karyawa inda ba gaba suna cin zarafin hakkin ɗan adam, duk da alkawarin da suka yi na cewa sun yarda sun amince Za su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa, za su kiyaye hakkin ɗan adam. Amma yanzu abin da ake gani yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, abin yana gaban mamaki. Ana son da ƙarfi da yaji sai an mai da mutane kamar zamanin 1970, a hana kowa ɗimi, a hana kowa motsi, domin su ji daɗin ci gaba da cin karensu ba babbaka. Saboda da zaran ka hito ka ce sun aikata ba daidai ba, a wajen su sunan kaɗan ta'adda. Shin akwai ta'addancin da ya kai mutum ya ɗauki makami ya ce ya amshe mulki da ƙarfi da yaji, ya walakantar da hukumomin jamhuriya? Ai babu ta'addancin da yake wannan aiki. Kasancewar ko ba daɗe ko ba jima, ko su so ko su kiya, akwai ranar da za ta zauwa sai sun hito sun gurfana a gaban 'yan ƙasa sun ce suna gane mu akuwa, abin da ake kira da suna amnesty. Tunda komin daren daɗewa dole cilas sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya. Ganin irin kulle-kulle da murɗe-murɗen da suke nan suna yi da su da wasu shafaku da mai da suke ganin cewa ko ta halin kaka sun iya murɗewa su maido su saman kujerar mulki. Alhali kana da naka tsari, Allah yana da nashi tsari, saboda shi ne ke cewa kun faye kun. Ko baya ga waɗannan ƙungiyoyin kwarkula, su ma a nasu ɓangare ma'abuta kishin demokaradiyya da ke rayuwa cikin diaspora su ma sun nuna cewa nasu karen ba ɗan tumkiya ba ne, saboda gobe ne suke shirin fitowa a sassa daban-daban na duniya ta hanyar nuna rashin amincewarsu game da wani matakin da waɗannan sojoji suka ɗauka na cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Ba za su amince da shi ba yau, balantana kuma gobe, saboda idan har haka nan ta kasance, 'yan Nijar da ke rayuwa cikin ƙasashe daban-daban su ne za su ɗanɗana kuɗarsu. Za su fitowa gaba ɗaya baki ɗinsu a ƙasashe daban-daban su nuna ɓacin ransu, kuma su yi kira da babban murya a sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Daga cikin garuruwan da 'yan diaspora kin suka ɗarma ɗamarar fitowa su yi gwagwarmaya irin ta sosai sosai, akwai garin da ake kira da suna Cannes cikin ƙasar Faransa da ke cikin ƙungiyar Tarayyar Turai. A wani labari na daban, ita ma wata sabuwar takardama ce take shirin muskewa tsakanin waɗannan sojoji 16 da ƙungiyar ƙwadago ta masu aikin bautar ƙasa da ake kira da suna Civicar, waɗanda suka fitar da wata sanarwa suna masu kira ga ofisoshin ministoci daban-daban, kamo na ƙasashen waje, na kiwon lafiya, na cikin gida, na noma da kiwo da dai sauransu, inda suke masu tunatar da su cewa akwai jerin bukatu da ke gare su da suke son a biya musu ba tare da bata lokaci ba. An amshe ma da yawa kuɗinsu, wasu ma ba su samu albashinsu na watan Oktoba da watan Nuwamba ba, don haka cilas dole a maido musu albashinsu. Akwai kuma mata masu aure da ake afaktan su a kai su wasu wurare ba tare da an tsaya an yi nazari an yi bincike abin yana iya kawo cikas ko kuma illa ga rayuwarsu ta aure da dai sauransu. Su ne ƙungiyar kwadagon ta ma'aikata ayyukan bautar ƙasa suke kira da babban murya a biya musu. Idan har ba a saurare su ba, to sun lashe takobin cewa nan da ranar Litinin 9 ga watan Disamba zuwa 10 ga watan Disamba nan, to za su tsunduma zuwa ga yajin aiki na sa'o'i 48. Idan ba a manta ba, haka irin wannan takaddama ta maske a kwanakin baya tsakanin ƙungiyar kwadago ta malaman kiwon lafiya da ake kira da suna Sizas da waɗannan sojoji. Duk da buɗe ido gami da bumbunkarin da aka yi tama ƙungiyar likitocin ta Sizas, dole cilas suka yi a jonu gaban ƙungiyar ta likitoci, suka nemi a sasanta, a gyara, a tattamna al'amarin cikin ruwan sanyi. Haka zalika su ma ɓangaren ƙungiyar kwadago ta malaman makaranta, duk da barazana da tuggu da makircin da aka so a kulla musu ta hanyar nema a yi musu sheri, a ce su ma wasu ƙasashe daga waje suke ba su kuɗi domin su kada gwamnatin ta kama karya, wasa wuka bai kada gaban doki ba. Su ma malaman makarantar sai da suka sa sojojin 16 suka yi a jenu a gabansu, dole cilas suka nemi a zamna a sasanta, a yi abin da ake ce ma protocol d'accord, amma su yi hankuri su ɗage musu kafa. Don haka abin da daɗin rai bai gyara ba, wallahi ɓacin rai baya gyara shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.